Abin mamaki, kamar shi da ya san cewa yana karatu ne duniya take sauraronsa, kuma ya dinga yin ƙarya irin haka. Ƙaryan da kowa idan ya saurara ya ji ya san cewa ƙarya yake yi. Ya yi program akan wasu ababe wanda daga cikin abin da ya yi program a kai shine yana ƙoƙarin yin martani ma ɗaya daga cikin malumanmu a nan gurin, Allah ya saka mai da alkhairi. Bal in ce kamar ma su biyu ne, su biyu ne yake ƙoƙarin musu martani. Akwai Malam Shehu Mujaddid, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai kuma Malam Jamilu, Allah ya saka mai da alkhairi. To su biyun nan ya zo musu martani yake kuma ƙoƙarin taɓa su. Abin da ya jawo hankali na shine lokacin da yake martani ma Malam Mujaddid, sai yake nuna cewa wai an ci amanar dakta saboda an kawo aqida ta khawarijanci a majalisin dakta. Na yi istigrabin wannan magana tasa, ta kuma bani matuƙar mamaki. Har ma yake cewa wai zaman da yayi, yayi zama ne saboda ya taimaki dakta. To a ƙarƙashin waɗannan maganganu nasa nake so da ni da ku ƴan uwa mu yi nazari, mu nazarci waɗannan maganganu. Waɗannan maganganu anya akwai gaskiya a ciki ko kuma tsagwaron ƙarya ne? Maganarsa ta farko da yake ƙoƙarin ya martani Malam Shehu Mujaddid cewa wai an zo da aqida ce ta khawarijanci a lokacin da Malam Shehu Mujaddid yake nuna wannan ɗan Kaduna nan sunansa Mansur. Malam Mujaddid yake cewa wannan mutumi kafiri ne, sai shi Sani Alkano yake cewa wai aqidan khawarijanci aka zo da shi nan majalisa. Me dalilin sa? A manhajin Ahlus sunna wal jama'a ba a kafirta muayyan har sai an kafa masa hujja, an isar masa da, an yanke masa hanzari. To kowa ya riga ya sani, duk wani ɗalibin ilimi ya san cewa takfirul muayyan ba tare da an isar da hujja ba shine Ahlus sunna wal jama'a suke cewa wannan ya sa a manhajin sunna. Amma a lokacin da aka isar mutum da hujja sai kuma ya doge akan abin da yake kai, za ka kira sunansa ka ayyana shi ka ce masa kafiri. Kamar yadda wannan ɗan Kadunan wanda kullum idan kana sauraron sa, banda ƙarya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda fifita shehunansu akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, banda me da addinin Allah ya zamanto abun comedy, abun drama, abun wasa, ba abun da yake yi. Kuma zai tabbatar maka haka ne, kakan ji lafuzansa sai ce maka to yanzu da ka ga social media ta ɗauka. Kaga yana nuna ma cewa ashe yana bibiyan abin da yake yi, kuma yana jin abin da mutane suke faɗa game da abubuwan da yake yi. Duk wanda ya wasa da addinin musulunci, wannan mutumi kafiri ne. In dai zaka mai da addinin musulunci abun comedy, wai har kana nuna ma cewa wai yanzu ma za a yi magana. Mutum kafiri ne saboda afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'una.
خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shin kuna zato ne mun halicce ku da wasa? Allah ya yi halitta ne da wasa? Allah bai halitta da wasa ba. Har ma yake cewa kuna ganin ba za ku koma zuwa gare mu ba, za ku dawo zuwa gare mu ba. Haka duk wanda ya mai da addinin musulunci abun comedy, wai yana neman followers, wai a dinga dariya ana comment da waye, shi wanda ya dai shi sunansa kafiri, don ba a wasa da addinin musulunci. Haka nan waɗanda suke ɗaure masa gindi, suke masa irin wannan ababe, in suka yi wasa laifinsa zai shafe su. Addinin musulunci ba addinin wasa ba ne. Addinin musulunci ba a sauke shi da wasa ba. Ko ka yi addini ko ka bari.
Ko baka kalli wanda suka mai da sauran ababen su wasa ba, irin 'yan drama, irin barnan da suke yi, kai baka gani ba ne? To yanzu aka ce addinin musulunci ya koma wasa, to ko me ya rage addinin? Ba abin da ya rage. To duk saƙonni da mutane malamai waɗanda ba sa jin tsoron faɗin gaskiya suke isarwa ma mutumin nan, duk yana ji. Yanzu wannan duk bai zama yankan hanzari gare shi ba, bai zama hujja a kansa ba na cewa abin da yake yi yana wasa da addinin musulunci, yana wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Annabi sallama abun wasa ne? Yau sarkin garinsu ya tantance wasa da shi? Ko da a ce Mansur ya girmi sarkin garinsu, bai halatta masa ya dinga wasa da Mansur ba, ai da sarkin garinsu ba, ballantana fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata ma na gani a shafin Facebook take cewa ko Tijjani bai kai wannan Mansur din shimfiɗa wasa da Annabi kafiri ne. Da haka Mansur sako ya je masa, abinda Mujaddid ya faɗa haka ne, wannan mutumi kafiri ne, sai dai in ya tuba. In bai tuba ba har yanzu arne ne, kafiri ne. Kuma babu wanda awon khawarijanci da aka kawo, sako ya isa ya cin masa. Kuma in kai ka isa ka fito ka ce kai balma yaƙan khawarijanci yake yi, domin wanda ake ganin su suke tafiya akan aqidan khawarijanci a yanzu babu kamar Boko Haram, wanda suka fi bayyana a bayyane a fili. Shi ya fara muƙabala da shugaban Boko Haram na ƙasa baki ɗaya, shi ya fara. Allahu alam, wasu sun yi a gefe, amma a fito a yi a duniya, duniya ta gani, wannan daktan da kake zagin shi ya fara muƙabalantar 'yan Boko Haram. Kuma da yake sun sanya musu adalci, duk abin da suke yi ba ka ji suna fitowa suna zaginsa. Ya tattauna da su tattaunawa ta ilimi ba ta jahilci ba. Kuma duk wani wanda ya san ilimi in ya saurari tattaunawan nan, alal aƙalli ya ja bakinsa ya shiru saboda ya nuna adawarsa da gabansa da shi wanda ya yi muƙabala, amma bai isa ya ce babu ilimi a cikin tattaunawar ba. Wallahi al'azim ƙarya yake ko shi waye. Amma ka zo kana zargin sa wai da khawarijanci, to tambayar ita ce, shin baka fito kace ya daure ma khawarijanci gindi ba? In ka faɗa, to yaushe ne shi daktan ya tuba daga wannan abin da kake zargin sa? Ina ganin muhalli ne tambaya. Ka faɗa mana ran da, to tun da ka zarge shi da khawarijanci, to ka gaya mana ran da ya tuba. Domin in ka gaya mana ran da ya tuba, shin da mu san cewa yanzu an zo da khawarijancin da ya tuba daga barin wannan tafiyar. In ko baka kawo ran da ya tuba ba, to ashe munafurci ne da cushe kake yi. Ka zo ka zarge shi da khawarijanci, kuma yanzu ka zo kana cewa ana so a kawo khawarijanci a majalisinsa, ya zama tahsilul hasil. Kana so ka sake samar da abin da dama akwai shi. Daman ka ce majalisin na khawarijanci ne, kuma yanzu ka zo ka ce ana so a sake kawo khawarijanci. Yanzu wannan ya kama da ilimi? Bai kama da ilimi ba, bai kama da ilimi ba. Maganarsa ta biyu wacce take ƙarya a fili, wai har da rantsuwa, wai shi bai san a cikin wanda suke a Najeriya karan bai san wanda ya fi kusa da Malam Idris kamar sa ba. Kai ka duba makareci, duk duniya ma yace, kuma har da rantsuwa wai bai san waye ya fi shi kusanci da Dr. Idris ba. Hujja ɗaya kawo, hujja ɗaya tal ya kawo, wai saboda wai suna yin waya kusan sau 10 da Dr. Idris, kuma dakta shi yake kiransa. Wai hujjansa kenan. Yaushe ma dakta ya fara mu'amala da Alkanawi ne? Dakta ya ga Alkanawi idansa ba akan wannan kadiyar bace da ta taso? Shi da kansa ma yace bai taɓa zuwa Bauchi sai a nan lokacin. Amma ka zo kana cewa wai dakta wai ba wanda, har kana rantsuwa, har kana rantsuwa. Yaushe ya san ka? A social media kawai ya san ka, ba inda ya san ka in ba a social media ba. Kuma kai kawo kanka nan ba gayyatan ka yayi ba. Mutane nawa ne wanda daktan yake musu waya suke waya? Mutane nawa ne wanda dakta yake shawari da su? Doka aje su a gefe, duk kafi su kusanci da dakta.
Wallahi mun ce za mu lissafin mutane, wallahi ba za su kirgu ba. Wanda dakta dai wai da ya waya da su sau 10, sau 20 da, wallahi ba za su kirgu ba. Saboda shi dakta wani mutum ne wanda yake mu'amala da mutane bisa gwargwadon baiwan da Allah ya maka. A irin filinka a nan yake mu'amala da kai. Yana mu'amala da 'yan siyasa ma, yana mu'amala da 'yan kasuwa ma. Kai, a harkan abin da ya shafi ya abin nan kasuwanci, saya da sayarwa da kuma abin shafi dukiyarsa, har wanda ba musulmi dakta yana mu'amala da shi. To amma a ɗauka ma yana waya da kai sau 10, ashe wanda zai waya da kai sau 10 bai zama cin amanarsa ba ka fito ka zo ka kafirta shi, ka zo ka masa martani, martani wanda yake ba ma martani ba na cin mutunci. ‘Yan ɗariƙun nan fa da ‘yan bid'an nan fa sun fa gama abin da suke gaya ma dakta shine su ce ya taɓa alfarma da janibin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Iya abin da suke faɗa kenan, ma ba su taɓa cewa ya mai da kansa annabi ba. Ko ba haka ba ne? To Alkanawi, Sani Alkanawi shi ya fara fitowa da shi da wasu ƴan uwansa suka ce dakta ya da awan annabtaka. Kafin ya yi program ɗin yana martani ma daktan ne, yana cin mutuncin dakta, sai yake cewa akwai wani abu ma da dakta ya faɗa wanda ma wannan abun kafirci ne. Ya ce kafirci ne. Da ya zo yake program sai yake nuna cewa dakta ya yi da'awan annabtaka saboda ya nuna cewa shi baya kuskure. Wanda da wannan bakin cikin dakta ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Har san da ya li'ani ya ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. Kuma yanzu don Allah akwai hatta 'yan ɗariƙun nan da aka yi abin nan, ka taɓa jin, ai sun ji wannan, amma ka taɓa jin sun fito sun ce ya mai da kansa annabi? Sai wannan wanda yake iddiyayin sunna, kai da kace kana da kusanci da dakta, amma ka fito ka masa irin wannan sharrin. Bari ka ji abin da fa dakta ya faɗa a kansa. Wai wannan mutumi dan bai da kunya, wai shine ya ce wai ba wanda ya kai shi kusanci da dakta, in ban da zalunci, tsagwaron zalunci. Kana da kusanci da shi zaka zo ka mai sharri, ka mai kazafi, ka halatta jininsa, ka kafirta shi. Ai a musulunci duk wanda ya da'awan annabtaka kafiri ne. Duk wanda ya buɗe baki da awon annabtaka to kafiri ne, saboda da Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka rufe risala. Kuma duk wanda ya zo ya ce daga baya shi annabi ne, to wannan kawai kafiri ne. Kuma an samu ire-iren su bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ka ji abin da yake faɗa lokacin da Alkanawi, Sani Alkanawi da ƴan uwansa suka yi ma dakta irin wannan sharri da kazafi da kagen. Bari ka ji abin da yake faɗa.
Na ce ni annabi ne ko daidai nake da annabi? Babu. Ba inda ce ni masumi ne, ko kuka faɗa. Ba inda nace ba na kuskure, ko kuka faɗa. Fassaran ku ne, tawilin ku ne, ni yana da nawa, kuma nawa shine gaskiya. Tunda ni na san abin da nake nufi lokacin da na yi magana. Kuma ba ku tuntube ni ba. Kuka je kuna ta fassare fassare fassare, kuna kafurta ni, kuna ce ni annabi ne, ni ma'asumi ne. To da ni da kuka baki dai Allah tsino mai ƙarya, ku ce amin.
Mun sake matawa amin.
Waɗannan ina nufin ɗaya da ni da ku Allah da ni mai ƙarya.
Amin.
Ku ce amin. Mala'iku su ce amin. Ba shi kenan ba? In kuma ba su ce amin ba, Allah ka gaggauta musu azaba.
Amin.
Amin kawai muke buƙata ku ce da wannan addu'an kuma ku yi ta. Idan wannan magana da ke faɗanta a lokacin ma tunanin kwatanta kaina da annabi ya zo zuciyata, ko tunanin ni ma'asumi ne, ko tunanin bana kuskure, na ce ni annabi ne ko ku daidai.
Cewa suka shi annabi ne. Ai wanda ya ce ka mai da kanka annabi, ai ya halatta jininka, ya kafirta ka ne. Daga sun kafirta dakta. Kuma da ya kafirta daktan nan, wai ya zo kuma yake cewa wai yanzu yana taimakon da awon dakta ne. Ta ina ma zaka adaka taimaki dakta wanda yanzu yana wajen ubangijinsa? Ta ina aka taimake shi? Ba inda aka taimake ta, shi ma ba zai buƙaci addu'ar ka ba, tunda gashi nan ya yi tsinuwa.
Ya yi tsinuwa? Ba bayan da za a yi buƙaci addu'arka, addu'anka ta ƙarya, addu'an ƙarya, addu'an yaudara. Kuma ban taɓa ganin mayaudari a je wanda suke jingina kansu da sunna kamar Alkanawi ba. Sai ya zo sai sa title "Allah ya ji kan dakta", amma yanzu kuma zagin daktan zai yi. Kha'ini irin Sani ban taɓa gani ba gaskiya. Kha'ini wanda baya tsoron Allah ta wajen yin shari da kage, ban taɓa gani kenan. Yace bai taɓa yin ɗan da na sani akan martanin da ya madakta ba. To kenan martanin da ya masa na cewa shi annabi ne yana kai fa har yanzu kenan. To tunda kana kai cewa ka ce yayi iddiyayin annabtaka, kuma ka ce har yanzu baka yi abun nan ba, baka yi dan da na sani ba, kuma ka zo ka ce wai kana taimakon sa, duk Allah wannan maganganu ya dai mu haɗa su? Ta da mu haɗa su? Wa alaikum salam.
Ya cewa yayi wai daga ƙarshe sai da ya fahimci da kai.
Banda munafurci, wai je wai yake cewa wai da ƙarshe ya fahimci Dr. Idris. Yanzu ka fahimci dakta, me ya kamata ka yi? Sai ka fito ka janye maganganunka, ka ce to da ashe na yi ta masa martani don ban fahimce shi ba ne, to amma yanzu na fahimce shi, don haka duk maganganuna na janye su. Ai an samu wani daga cikin wanda suke da'awa zuwa ga sunna ya ci mutuncin dakta. Mu a gurin mu ci mutuncin tunda ya zage shi ta uwa ta uba. Ba shi kaɗai ba, ya ci mutuncin wasu malamai a irin fahimtarsa, amma ya fito ya zo ya ce ya janye abin da yake zargin su a kai na bid'antar da su da ya yi, ya janye. Wannan yake na maka cewa shi fa Allah ya nufa, amma wannan Sani ba Allah ya nufa ba, ba Allah Sani ya nufa ba. Cin mutunci ne kawai da shari da ƙazafi kuma da munafurci. Ka zo ka ce mutum yayi da awon annabtaka, ka zo ka ce mutum ba khawarije ne, kuma ma ka zo ka ce ana so a kawo khawarijanci majalisa, wai kana so ku taimaki da'awar. Ƙarya kake Sani, babu ba khawarije kamar ka. Sani kai ne asalin ba khawarije. Amma nan majalisin yaƙi da khawarijanci ma take yi, yaƙi da khawarijanci take yi, ba ta ɗaure ma khawarijanci gindi ba, kuma ba ta kuma taɓa karantar da khawarijanci a nan ba. Amma abin da muka sani shine duk wanda aka yi sarmai da sako sai ya doge akan abin da yake kai, to lalle wannan kafiri ne, kuma zaka iya nuna shi ka ce wane kai kafiri ne. Wannan kawai aqidar mu kenan, kuma ba khawarijanci ba ne wannan. Haka Sani azzalumi ne. Wanda ma suke, akwai wanda suke ban mamaki, su ne wanda zaka kullum yana program, wai sai kaga wai ɗalibansa ne, wai ga suna karfa masa gwiwa, kuma su dinga zagin jama'a, kuma sun san fa ƙarya yake yi, sun san ƙarya yake yi, amma sai ga suna ɗaure mai gindi. Allah ya saka ma Abdul Malik da alheri. Yayi Abdul Malik ya kira shi, ya ɗauka da kyakkyawan manufa yake yi, shi bai san cewa dodoriro yake masa ba. Wai har yana nuna cewa wai ai yanzu ya san Abdul Malik shine mai son dakta na gaskiya, yana daga cikin masoya dakta na gaskiya. Banda munafurci. Wallahi Sani, ba za mu taɓa ɗaga ma ƙafa ba. Akwai wanda sai ganin cewa a'a, wai za a ɗaga shi ne, wai za a sa ya samu followers. Wallahi in duk duniya za su bi Sani, in zai fi kowa kuɗi sakamakon ya jawo hankalin mutane, wallahi ba yanda za a yi Sani ya zo ya ƙarya mu ƙyale shi. Wallahi ƙarya ne. Ya fito ya gaya mana kawai, tambayoyi ne. Baka fito ka ce yayi da awan annabtaka ba, baka fito ka ce ya nuna cewa shi ma'asumi ba ne. Idan ka taɓa faɗan haka, ka zo ka janye. Idan baka janye ba kenan har yanzu kana kai. To yanzu wannan a duniya akwai wanda zai yi wannan zargi cewa Dr. Idris Abdulaziz zai ce wai shi annabi ne? Mu dai mutum mahaukaci ne. Yasa mu a zargin mu da shi da duk wanda suka yi ta wannan abun, akwai wata mummunan manufa ce da suke da ita. Amma inda ba don haka ba, yanda yake yaƙi da shirka da bid'a a ƙasar Hausa da ma sauran ƙasashen duniya, yanda mutane suka fahimci wane ne Allahnsu, menene irin su Sani sun ishe ku, za su muku martani, ya gwada ka akan mimbari, ya kira sunanka har ya yabe ka. Ban san malamin ka ɗaya da ya taɓa ka ba, ban sani ba wallahi. Malumanka da kake ganin cewa shi ‘yan bid'an nan da sauransu da sauransu, ban taɓa gani ba.
Amma mutumin da ya maka wannan shine zaka zo ka ci kafansa, kuma ka zo ka zage shi, ka zo ka ci mutuncinsa, kuma wai mu mu zuba maka ido mu ƙyale ka. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi, ba a yi ka ba, ba kuma za a yi ka ba. Ƙarya kake yi. Malamin mu malamin tauhidi ne, kuma an fahimci sunna, an fahimci aqida. Malami ne na duniya da ya karantar da waye Allah, kuma akan haka ya rasu. Da mun yi tsammanin da kai da waɗancan a irin wannan yanayi cewa za ku yi kai wannan ba haka malam yake nufi ba. Abin da ya kamata kenan. Laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Kam din ne ba mu da shi. Allah subhanahu wataala da yake magana a lokacin da aka yi kagi da ƙazafi da sharri ma matar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ke cewa to ina ma a ce lokacin da suka ji Abdullahi bin Ubay bin Salul yana yaɗa wannan sharri da ƙazafi ma matan fiyayyen halitta da musulmai maza da musulmai mata, ina ma a ce su yi zaton alkhairi ma junansu, su yi kyakkyawan zato ma Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, su yi kyakkyawan zato ma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su yi kyakkyawan zato ma Safwan bin Mu'attal, itar da hatta mala'ika Jibril yakan zo ya ce a ce ana yana gaishe ta, kuma sai ta je ta yi zina. Mutane nawa ne zaka same su ba taɓa yin zina a rayuwarsu ba, sai matar Annabi? Da haka Allah ya ce a irin wannan labarbaru in sun zo, matuƙar kana da kyakkyawan zato akan mutum, kamar yadda shi yake faɗa yanzu ya fahimci dakta, me yasa baka ce ba abin da dakta yake nufi ba kenan, ba nufin sa annabtaka ba ne? Me yasa baka lalo masa mafita ba? Sani kai mashi masharranci ne, Allah ya mayar masa sharrinsa. Do makirci da sharrin Sani, Allah ya mayar masa kansa. Kuma wallahi dakta ya ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, kuma mu ma muna kai. Ni dai na yi imani, na rantse da zatin Allah, dakta ko a mafarki bai taɓa mafarkin cewa shi annabi ba ne, ballantana ya ce shi annabi ne a zahiri. Wallahi al'azim imani na kenan. Da haka Sani ya cutar da malamin mu, ya cutar da mu. Allah ya isa mana, ba za mu yafe ba wallahi. Haka duk abin da Sani zai fito ya faɗa, masharranci ne, maƙaryaci ne, kuma zai zo ya ringa zagin mutane mahaukata, wawaye, jahilai. In kuma kalli abubuwan da yake yin tattare da shi, duk wannan ababen suke. Domin in ba mahaukaci, jahili, wawa ba, ba yanda za a yi ka zo ka zagi mutum kuma ka zo ka ce kai ne masoyin mutumin. Ka zo ka kafirta mutumin, ka halatta jinin mutumin, kuma ka ce kai ne masoyin mutumin. Sai dai in kai tababbe ne, baka da hankali. Sai dai in kai tababbe ne. Amma in kana da hankali, mutumin da kace ya kira kansa annabi, ya jingina ma kansa annabtaka, kuma ka zo ka ce wai ka fi son sa sama da wai wanda suke tare da shi, in ba hauka ba. Wallahi ba za mu taɓa barin ka ba. Kuma yaudaran jahilai da kake yi, kamar yadda kake cewa wai mu ma jahilan ne, yaudaran jahilai mabiya bayan ka da kake yi, wai mutum kan ba wai sai ya yadda cewa shi ya mai da wanan mujtahidin ne kafin ka zo ka ce za ka zo kawo sharɗin ijtihadi da mujtahidi ba. Mutumin da shi bai ma yadda cewa wancan mujtahidi ba ne, maganarsa ta tabbatar da haka, cewa yi wane ka je ka ƙara karatu. Ka taɓa ganin a ce wanda bai kai matsayinka ba a karatu kuma ya ce ka je ƙara karatu? Malaminka, ka zo ɗaukan karatu wajen malaminka, sai ka ce malaminka, amma malam ka je ƙara karatu. Wannan yayi kama da hankali? In dai ba aikin hauka ba, mutumin da ya ce maka wannan irin istihadinsa ne, sai kuma ya ce amma wane ka je ka ƙara karatu, yanzu Allah ya mai da shi mujtahidi? To in banda hauka, sai kuma ka zo kana ka sa a littattafai wai za ku yi wai ku karatu ka sani, ko ka zo kana karanta waye mujtahidi, me ya sharuɗin ijtihadi, daman waye ce maka an mai da shi mujtahidi? Mutane kamar ba ku fahimta abin da ake faɗa ne. Dakta ya zo ya ce wannan Muhammad Muhammad mujtahidi ne, ya ce irin ijtihadin ka ne.
Kamar yadda Malam Muhammad Gumi ijtihadi akan cewa a lokacin siyasa to wannan zaɓe da tsaya a yi tafi sallah. Wannan ya ce irin ijtihadin sa ne. A irin mafita da ya kamata ka bayar a kyakkyawan zaton da kake ma malami irin wannan, kuma wai sai ya ce bai kuma ce wa Malam Muhammad Gumi ya je ya ƙara karatu ba, sai ya ce shi Muhammad Muhammad ka je ka ƙara karatu. Wai sai ka zo kana muƙaranan su, kana cewa wai ai ba daidai suke ba, kuma kana ƙoƙarin ka ce to wai a duba a ga wannan wai da malam ya ce masa mujtahidi wai ya kai matsayin ijtihadi, in ban da hauka a wajen Sani. Wallahi Sani baka da hankali. Allah, Sani baka da hankali. Wallahi mun tabbatar Sani baka da hankali. Ka zagi malamin mu, ka kafirta shi, ka halatta jinin sa, kuma ka zo ka ce wai ka fi wai sauran mutane son sa, ka ce wai kai kake tare da shi wai sama da mutane a duniya, wai duk duniya. Kai, wannan kalma ta mungun ta jima tana ban mamaki. Duk duniya yau ko Kano ka faɗa ƙarya kake yi, domin mun sa akwai masoyan malam na haƙiƙani na gaskiya a Kano wanda sun fika kai maƙiyi ne wallahi. Na rantse da Allah Sani haushin dakta yake ji, kuma ya masa nisa, wallahi ya masa nisa, nisan sama da ƙasa. Kai yanzu kama roki Allah kai mutuwa irin tasa kama ya ma ishe ka kawai wallahi. Haka Sani azzalumi ne. Ya faɗi dalilin jin haushin. Me dalilin jin haushin?
Da ya yi na baya ya faɗa akwai lokacin da ya tambayi malam ne, ya roƙe shi ne zai masa wani abu.
Eh. Okay, a program ɗinsa na baya ya faɗi dalilin jin haushin malam da yake yi. Ya roƙi malam kuɗi sai kuma malam bai masa ba.
Ya gode wa Allah ma ba tura masa wata.
Wata hajiya ta kira ni ai daga Saudiya. Wata mabiyar malam ne, masoyiyarsa ce. Ka san masoyansa a waje ma sun fi ma na gida ma yawa. To daga cikin masoyansa ne wata hajiya tana Saudiya, yanzu haka na san tana jina. Ta ce ka yi program akan cewa wai menene matsalan Sani Alkanawi da Dutsen Tanshi. Ta ce wallahi matsalan daga baya bayan nan shine yanda mutum biyun nan suka fattaka shi, suka kunce masa zani a kasuwa, shine Injiniya Harun da kuma Malam Yusuf Ismail. Suka ce sun fito da tsiraransa kawai ya suna cewa bashi da sana'a, neman kuɗi yake yi. To sai wanda suke bashi kuɗi daga waje sai suka dakata. Yace wannan baƙin cikin da yake ciki kenan, shi yasa yake ya tsani Dutsen Tanshi. Kuma wallahi alazim haka ne. Wallahi azim, wallahi haka ne. Sun cire mai fatarinsa a kasuwa a lokacin ana cin kasuwa. Sai aka fahimci cewa ashe fa ga abin da yake faruwa. Wannan abun tace wallahi shine ya bata masa rai. Wannan hajiyan yanzu haka tana jina. Domin duk karatukan da ake a Dutsen Tanshi majalis tana bibiya. Kuma ta wuce masa ƙarya, tunda akalla dai matan na san ba za ta gaza shekara 50 zuwa 60 ba. Ta wuce ta mutai ta yi masa ƙarya. Haka Sani Dutsen Tanshi wallahi ta fi ƙarfinka da kai da duk waɗanda kake ganin cewa wai za ku yaƙi wannan majalisin. Wallahi majalisin nan ta fi ƙarfinku wallahi. Kuma mutuwa ko rasuwan mai majalisin ba wai mutuwan da'awar ba ce. Yau inda an zo an sa kwaɗo an rufe masallacin nan, wanda suke amfana, wanda sai yanzu ma suke maganin karatukansa, wallahi ya isa. Iya wannan ladan insha Allahu ta'ala zai sa dakta ya je gaban Allah fari tas insha Allahu ta'ala. Wani ma ɗazu yake kira na daga Kano, yake cewa wallahi wani farin ciki ya ji, farin cikin da ya jima bai ji ba. Nace masa me yake faruwa? Yace wani abokinsa ne wanda da ba ma wanda ya tsana kaman malam. Yace amma sai ga wani karatu mai tsada da ya saurara daga bakin malam, kuma sai zamanto Allah ya taimake shi yana ɗabba karatun yanzu, sai ga kuma Allah yana bashi mafita, cewa duk abin da ka rasa kada ka ɗaga hankalinka, Allah ne kawai baka, ba wani wanda ya isa ya baka in ba Allah ba. Yace wannan karatu ya fahimci karatun, sai ya waye gari duk abin da ya rasa ko bai samu ba baya ɗaga hankali, kuma sai Allah ya zo ya ba cikin ruwan sanyi. Yace wallahi kuma a bakin dakta ya ji wannan karatun. Yace to wannan bawan Allah abokinsa da ya tabbatar sa kai ce wallahi yayi farin ciki ya ji daɗi. Mutane nawa ne suka shiryu? Mutane nawa wanda da ba su san waye hakikanin Allah ba, ba za su iya bambance maka hakkin Allah daga manzansa ba, daga hakkin manzansa ba? Wanda inda mutum na zuwa karatu, a tadari ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibad bayin. Shi yasa ma ya gaya masa hakkin Allah akan bayi shine su bayi su bauta wa Allah, kada su hada Allah da komai. Shi kuma Allah ya musu alƙawari, ya ɗau nauyi cewa hakkin su ne a kansa, cewa ba zai yi azaba ma duk wanda bai masa shirka ba. Yasa muke roƙon Allah, Allah ya ɗauran mu muna musulmai, muna Ahlus sunna. Na rantse da zatin Allah, idan ka mutu da kalmar musulunci, ba fa ka mutu da kalmar shahada ba, ka mutu da musulunci a zuciyarka, wallahi ka da aljanna ne. Matukar kai Ahlus sunna ne. Da kuma dan bid'an da bid'ansa bata kai kafirci ba. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya je ɗaya remedial a wuce ya dawo. Amma almuhim shine musulmi wanda yake Ahlus sunna dan aljanna ne. Wannan kawai ya ishe ka ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. A ce kai in ka mutu musulmi dan aljanna ne kai. Gidan da ba mutuwa, ba tsufa, ba damuwa, ba tashin hankali, ba faɗa, babu ƙazafi, babu ciwo, ba gajiya, duk abin da ka san yake damunka a can babu shi. Kawai abin da ake buƙata ka mutu musulmi. Allah ya sa mutu muna musulmi. To sanadiyyan wannan dakta ba irin yaƙin da bai ba. Ai Sani kam wallahi ba za mu taɓa barin ka ba wallahi. Wai dan a ce wai da a samu mabiya, to ka samu mabiya mana. Abinda kake ba dan Allah ba, ai riba ne a gare ka, ai faɗuwa ne wallahi. Da kayi abu ka samu naira biliyan 1 ba miliyan 1 ba, amma abun ba don Allah ba, saboda riya, saboda ka jawo hankalin wani, wallahi al'azim gwara naira biliyan 1n ka ta faɗi. Saboda dukiya ce a duniya ka same ta, kuma a duniya zaka bata, amma ladanka kuma fa kiyama zaka je ka tadda shi. Duk abin da zai sa, duk abin da ka san zaka bar shi a duniya, to wallahi kada a kansa ka je ka jawo fushin lahira, ka je ka jawo fushin Allah subhanahu wataala. In dai abun a duniya ake barin sa, wallahi kada ka bari ka je ka ja ma fushin Allah, Allah ya fushi da kai. Followers din banza, followers din wofi. Annabin da je gaban Allah baya da mabiya ko ɗaya, shi me ya same shi? Malamai rabbaniyai wanda suke karantarwa yanzu, shi daktan da an san shi ne lokacin da yake da rai? Ka gaya min, da lokacin da dakta yake da rai da bayan rasuwansa, da Allah ya shaka fi saninsa? Bayan rasuwansa kenan. Ashe kada ka damu da wai sai an san ka, kada ka damu da wai sai ka samu wani abu a wani Facebook account ɗinka, wai sai ka ƙirƙiro ka taro wani rikici wai saboda a dawo ana kallon ka. Kuma kallon ma mafi muni, duk lokacin da za ka yi program ɗin nan, masu zagi ka sun fi yawa, masu maka mummunan comment sun fi yawa. To me amfanin followers ɗin wanda kake so su kalle ka sun zazzage ka? Dakta dama ya fi matsayinka ne, shi yasa ya ce ƴan comment masu ishe ka, amma mu da mu sa kafa wando ɗaya da kai. Wallahi ba da yanda za a yi ka zo kana sharri da ƙazafi, kana rena mutane hankali, ka kafirta malamin mu, ka halatta jininsa, kuma ka zo ka ce kai ne masoyinsa. In ban da mahaukaci. Wallahi wannan yaron mahaukaci ne. Mu ba ma fatan shiriya ba, saboda daman ba shiriyan kake so ba. Dan da shiriya kake so, abin da kai madakta yanzu ya kamata ka dawo ne, ka zo ka zauna ka jajjanye su, kai ma kanka faɗa, ka duba irin aikin da bawan Allah nan ya yi musulunci, irin taimakon wasu da suna dab suna gaban fadawa shirka. Taimakon Allah ya sa ta sanadiyansa ya zo waɗannan mutane suka abin nan aka tsamo su. Kamata ya ka gode masa. Wani laifi ya maka yi wanda ya shafi aikin da ya ma Allah? Kai, Allah mai baiwa. Allah ta'ala ya kai lada zuwa kabarin malaminmu, abubuwan da ya koyar na aqida da sunna, Allah ta'ala ya kai masa mizaninsa. Allah shi da zuri'arsa, Allah ya albarkaci abin da ya bari na baya. Insha Allah ta'ala za mu taɓa wasu ayoyi, tunda dai muna da sauran lokaci kuma ina ji ya kai minti 20 ma. Bismillah arama. Aya ta 172, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala aya ta 172 da 73 yake magana akan abubuwan da suka haramta a ci su. Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku na abinci. Washkuru lillah, bayan kun ci kun ƙoshi sai ku gode wa Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance gare shi kaɗai kuke bautawa. In ma Allah kaɗai kake bauta, to abin da yake masu daɗi na halal Allah ya halatta maka ci, bayan ka ci kai godiya. Sai Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, tunda a can ya ce ya halatta muku masu daɗi, to ga abin da kuma ya haramta. Inna ma harrama alaikumul maita, iyaka Allah ya haramta muku mushe ne, waddama, da jini. In an ce jini shine almasfuh, irin wanda yake fitowa yake tsattuwa a lokacin yanka dabba, kada ya taɓa jikinka. Wa lahmal khinzir, da naman alade. Abubuwa uku: mushe, jini, naman alade. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka ɗaukaka sauti lokacin yanka shi ba da sunan Allah ba. Bi ma'ana da duk wani yanka da aka yi da sunan wani wanda ba na Allah ba, to duk waɗannan haramun ne. Faman ittara ghayra baghin wala adin, duk wanda ya samu matsatsi, ya samu takuri, ya shiga cikin kunci, ghayra baghin, amma ba a halin zalunci ba, ba yayi niyan zalunci ba, wala adin, ko kuma ƙetare iyaka ba, fala ithma alaihi, to shi ba laifi a kansa. Bi ma'ana mutumin da ya samu kansa cikin kunci yake buƙatan abin da zai ci, matuƙar bai zalunci ba, ba bisa zalunci ba ne ya samu kansa a wannan hali, sa'annan ba wai kuma dan ya ƙetare iyaka ba ne, to ya halatta ya ci wannan mushi da aka haramta masa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Wannan ayi guda biyu sun zo da halacci da kuma haramci. An halatta maka abu mai daɗi, duk wani abu na halal zaka samu yana da daɗi. An halatta maka abu mai daɗi na halal, an haramta maka abubuwa. Kaga a can ayan da yake abubuwan da suke halal su suka fi yawa, sai kawai Allah ya ce maka at-tayyibat, kawai ya shiru. Amma ababen da suke na haramun kaɗan ne, sai aka ambato maka jigoginsu. Na farko shine maita, mushe, amma an toge abubuwa guda biyu. An kace yawa, an toge abubuwa guda biyu, fara da kifi. Waɗannan dukansu mushe ne, saboda ba yanka su ake yi ba, su halal ne, amma banda su duk wani mushe haramun ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bayan mushe sai kuma ya ce da jini. Jinin da zai tsattu ya taɓa jikinka haramun ne, ko ka ce da ka sha jini haramun ne, ko ka ce da ka ci jini.